Shi so ya zamo halitta duba komai yau akai a so ba mamaki. Lallai yan uwa sun kiyaye su matakin hauka. Yan uwa sai mu kiyaye.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da kasance a cikin wannan sabon shiri namu na Hangen Nesa, wanda a yau za ku ga bambanci sakamakon ɗan balaguro da mutumin ya yi, ko umara ya tafi ko kuma ya tafi duniyar masoya ne, sai dai in ya dama tambaye sa mun kuma karɓi tsaraba. A yau shirin ya zo da riɓi biyu ne, ma'ana za ku ga mace da namiji sakamakon can da ake maza ne gaba ɗaya. Yau shirin namu na musamman ne inda yake tare da rangaɗaɗɗiyar baƙuwarmu wacce za mu iya kiranta sabuwar fuska a cikin wannan shiri namu, kamar da muke kawo muku na sababbin fuskoki da suka ziyarce mu, wasu mu tattauna su ta waya, wasu sakonninsu, wasu kuma ku gansu ga wuri ga waina. Da farko dai sunana naku na mata zalla Sani Salo. Yau kuwa ga mace ga namiji. Dama na ce muku naku ne, kuma dama na gaya masa ni ba zai ce na maza ba ne, na mata zalla. Malama, barka ki da zuwa cikin wannan shiri na Hangen Nesa. Da farko masu kallo sun su ji sunanki.
To, sunana Rashida Usman Bashir.
Wannan shine sunan, ba wani ɗan?
To, nickname ɗin da ake kirana da shi, ana kirana da Rasha Cool Boys.
Rasha Cool Boys. Ba ma girl ba, boys.
Yes.
Jama'a, kuna jin yadda baƙonmu Rashida Usman Bashir ta bayyana sunanta da kuma nickname ɗinta Rash Cool Boys. Da kyau. To, na san baƙuwa ce ke a cikin wannan shirin namu na yau, wanda ni ma kujerar na hau ba tawa bace, ke ce akan kujerata. Kuma na san zaki ba da himma fiye da yadda nake ba da himma wurin wasu tambayoyi da wasu abubuwa da suka riga suka shige duhu, wanda hangen nesa yau yake so ya zaƙulo wannan abin ya ji daga bakin ku, wajen da zaki ɗan ba da iya gwargwadon gudunmawarki da Allah ya baki.
Gaskiya.
A matsayinki na ƴa mace, Rashida, ya yake ganin yanayin soyayya da take kasancewa a wannan zamani namu? Shin tana burge ki ko kuma akwai gyararraki a cikinsu?
Gaskiya akwai gyararraki a cikin wannan soyayya da ake ta zamanance, in ce fiye da bambanci da ta iyayenmu wanda suka yi a baya da ta yanzu da ake yi.
Me yasa kika faɗi haka? Kin ga fa iyayenmu da muna musu kallon ƙauyawa, ba su hau zamani ba, ke kuma ga kina cewa da bambanci. Na da ya burge ki ko na yanzu?
Gaskiya na da ya fi burge ni.
Me yasa?
Saboda suna yin abunsu kan tsari da mutunci da sanin ya kamata, ba kamar yadda yanzu ake ballagazantar da kai, ake son abun duniya, ki ta ba da kanki, wasu abubuwan suna ta faruwa wanda bai kamata ba, wanda iyayenmu a da ba haka suka soyayya su ba kuma har suka kai ga yin aure.
Abun mamaki Rashida, a wannan kalma taki, kowa ganki ga kyakkyawa, ya ga zamani, ya ga dressing, ya ga kwalliya, amma kuma kina sha'awar iya ta da ba a yanzu ba. Kuma kin ce da ta fi wannan, ki ce da Allah zai yi ki a wancan lokacin da za ki sha'awar haka.
A gaskiya zan yi sha'awar haka sosai 100%.
To Rashida, shi mutum in kaji yana da tsokaci baya wuce yana da wani ƙalubale a zuci. Shin akwai wani abu da ya faru da ke a yanayin soyayyar yanzu a rayuwarki da kika gani ko kuma a kanki?
Eh to, gaskiya ba a rasawa, ko a kaina ko a kan wasu ƙawaye ko 'yan uwa.
To ne zaki ɗan ba mu labari.
Eh, aminan zama za ka ji abubuwan da yake faruwa a taƙaice. Most of the mazan da za su zo gurinki yanzu ba duka ne na Allah ba. Wani zai zo cewa yana son ki da aure, sai tafiya ta yi tafiya za ki ga manufar shi ta fara bayyana, yana kauce hanya, ya zo miki da wasu manufofi wanda ba aure ne ya kawo shi gurinki ba. Shi ne har yasa nake ganin soyayyar da aka yi a baya ta bambanta da ta yanzu, take ban sha'awa fiye da ta yanzu.
To ai kin san an ce idan da ɓera ma da idan daddawa da wari, idan ɓera da sata, daddawa ma da wari. Shin ba kya tunanin yanayin da ku matan wani lokacin kun fi son mutumin da in ya muku ƙarya ya fi burge ku?
Kai, ba burgewa, gaskiya ita ce magana gaskiya. Ka zo min kawai gaskiya, ni na fi son mutum wanda zai zo straight forward, ba na son wannan ƙaryar da yaudara. Zan fi son ka akan gaskiyar ka in ka zo min.
To wai me yake kawo ma yaudarar ne?
Eh to, ƙarya ce take shigowa ciki.
Most of the time za a zo miki da ƙarya, ni ne wane, zan miki kaza, zan miki kaza, a ja hankalinki. Ka san mu mata muna da rauni, most of mata, ba kowacce ce take
Kuna kiran rauni sometimes, amma dai yawanci ba raunin ba ne, halayyar ku. Yanzu misali ki muke wata 'yar tambaya, I'm sai to sorry. Yanzu a ranki kina da kalar irin siffar da kike son namiji?
Of course, gaskiya ne.
Akwai?
Akwai.
Kin yadda akwai?
Na yadda akwai.
To misali, wani yanayin namijin kike so a ranki?
Kai.
Ai ra'ayi ne yana zuwa, zan kai ki wani abu da nake so tukunna ki wayewa al'umma kai.
Gaskiya haka ne.
In son samun ranki, ya yanayin namiji kike so ki samu?
To, a nawa ra'ayin gaskiya ina son mai ilimi, mai gaskiya, mai riƙon amana. To kuma ya zamana ba dogo sosai ba, shi moderate dai haka. To kuma ba baƙi ba, ba fari ba, chocolate in complexion dai haka. To ya.
Rash cool. Eh, abin da kowane cool da ya yi. To mun ci ra'ayinki.
Yes.
Irin wannan abun baki sa a ranki cewar addu'a ta kawo miki zaɓi ba?
Eh to, ina addu'a gaskiya.
To kin ga nan ma sai kika ce kina addu'a daga ba da na miki tuni, amma zan tambayi ra'ayinki da sai ki ce mun addu'a nake mafi alkhairi. To wannan wani ana ganin matakin da yake kai mutane ga halaka daga irin wani mataki yake fara.
Ke?
Daga irin wannan mataki.
Eh, na gane.
Akan yadda na ji ana faɗa.
Okay.
Saboda kana barwa zuciyarka soyayyar abin da kai ka sa, eh, ba wanda ba shi da son kansa. To amma an fi so a sa addu'a na gaban tafarkin da yake fara kai mu mu tsundumi kanmu a ciki. To yanzu Rashida, misali, yawanci idan ka zo gurin mace da gaskiya da amana, in baka bata kuɗi, me yasa mata ba su fiya yadda da amincewarsu akan shi ba?
Eh to, ra'ayi ne gaskiya. Akwai wacce dama ita tana son mutum ya mata hidima, shi na ta tabbatar cewa yana son ta, wata kuma ko ya mata ko bai mata ba, kawai za ta so shi don Allah.
Oh, akwai wacce sai kana hidima take gane so ɗin.
Eh, take gane, of course, wasu haka ra'ayin su yake, wasu kuma ko kayi ko baka ba kai take so kawai, ba ruwanta da wani hidima.
To ya ra'ayin kike?
Ni dai gaskiya ina daga cikin ra'ayin soyayya ba wai hidimar ka ba, kawai ina son ka don Allah zan so ka ba don wani abin hannunka ba. Haka na ra'ayin yake.
To yanzu a soyayyarki, me abin da ya fi damun ki?
Eh.
A soyayya da kike ta kanki ba ta al'umma ba.
Ok, na gane. To gaskiya abin da ya fi damuna, ina da dai kishi na farko. Ina kishin abin da nake so, ba zan so cewa in ga yana kula wata ko in ga
Wato kina daga irin matan da suke cewa you are the only one forever.
Yes.
Ba ki da min kishiya ba.
A gaskiya ni ba haka zan iya ta ba.
To me yasa ke ko ba kya son kishiya bayan Allah ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'a wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan? An fara daga mata huɗu, aka ce in namiji ba zai adalci ba ɗaya. To ke kina ganin kuma ke wanda ba za a je ɗayan nan shi kika fi so?
Gaskiya na fi son haka, in ma zai yi to haka ne.
A'a, ra'ayin ki muke so.
Da Allah ya faɗa za mu iya haka ne, zan yadda.
Me yasa ba kya son kishiya?
No, saboda kishiyas most of them wasu ba za ku zauna lafiya ba, ko su kauce hanya su fara maka abubuwa, shine yasa ake jin tsoron su. Inda su zauna da ke a matsayin 'yar uwa ko ƙanwa, yauwa za mu zauna lafiya, amma yawancin su wasu daga kin shiga za a fara hargitsa ko ana canja muku yanayin zamantakewar ku ke da mai gidanki. Shine abin da ya fi tsorata mu akan kishi.
Gaskiya. To yanzu misali, idan mai mata ya zo yana son auren ki, ya shi kuma zaki?
Eh. Eh to, zan iya accepting nashi, amma sai dai in zai raba mana gida, ba zai yiwu mu zauna waje ɗaya ba gaskiya. Shine ni dai ra'ayina.
Ok, idan mai mata ya zo ya kasance ke a hujjar da zaki bashi zai raba ku daban-daban, zaki iya auren mai mata?
Yauwa. Eh, zan iya.
Amma ya raba ku?
Eh, ya raba mu gaskiya. Bana ra'ayin zama waje ɗaya. Ta ga kwalliyar da nake mishi ita ma ta koya ta ringa mishi, ina tura ɗan kwali yau gobe ita ma ta tun bata iya ba za ta fara koyan abubuwan da nake. To ka gan ana nesa nesa ya fi, ba wanda ya san kowa ya yake nashi.
Kowa iya allansa ya wanke.
Yauwa, ya wanke. Exactly.
To, jama'a kada ku sha'afa a cikin shirin namu na Hangen Nesa, wanda dai har yanzu na gaya muku cewa mai kayan daɗi fiye balaguro ku shirya karɓar tsaraba. To amma shirin yau da yake babu shi kuma dama na mata zalla ne, sai muka kasance da Rashida Usman Bashir, inda ta kuke jin ra'ayinta take fitowa tana gaya muku ba wai wani abu ne, muna aika wani saƙo ta cikin wani saƙo. Yau ga wuri ga wani ne tana faɗar abin da ke ranta.
A ci kuma mu kuma mu fitar da wani abu domin mai nuni a gane wani abu. Ba laifi ba ne ra'ayi ka fitar da shi. Akwai inda za wani in ba fito da ra'ayin ba, ba inda za a ma gyaran ka fahimta.
Gaskiya.
To muna so ka fito da ra'ayinka, ba laifi ba ne. Duk mutumin da bai kasance mai tambaya ba, wallahi ba zai sani ba. Wannan shi ne. Malama Rashida, yawancin mata suna da buƙatar saurayi ɗan ƙarya, wasu kuma suna son wanda zai musu hidima.
No.
To amma mutumin da ya zo ce tsakani da Allah ƙaunar ku yake, kuma an ba shi dama wata ɗaya biyu zai turo manyansa, me yasa za ku ga ma ba a fiye ba shi darajar wannan maganar da ya fito ba?
To, gaskiya ya danganta da irin gidan da ya je. Wasu in ya zo a hakan za su ba shi kula daidai misali har zuwa wannan lokacin da aka ɗauka mishi, wasu kuma za su ce kawai ba su yarda da hakan ba, a ta fara mishi kwane-kwane.
To yanzu misali mutum ya zo auren ki, sai aka ci a daidaita sahu yake, a yadda kike ɗan birni kyakkyawa da kyakkyawar kamalar shiga ta musulunci, shin ya za ki da shi? Amma tsakani da Allah, ai ra'ayi ne.
Ra'ayi gaskiya haka ne. To in ya mun gaskiya ba ni da damuwa da sana'ar shi. Ni kawai abin da na fi dubawa soyayya. In ina son ka, a duk yanayin da na same ka zan iya auren ka. Ni haka ra'ayina yake.
Gaskiya ne. To akan samu wasu sukan sami iyaye su ce karki auri mai ƙaramar sana'a, sai mutumin da ya yi digiri ko mai mota ko mai gida. Shin ya kike kallon wannan ra'ayi na wasu?
Eh, gaskiya mu ma ko gidanmu muna da wannan ra'ayin. Suna buƙatar ɗan boko, ko da baka aiki ya zama na cewa ka gama karatu, za su iya baka ƴarsu.
Ko da baka aiki?
Ko da baka aiki.
To kenan fa ko da ba shi da sana'a?
Eh, ko da ba shi da sana'a ana sa ran zai iya samu, because ai yana da qualification ɗin shi a hannun shi, insha Allah zai iya samu. Ko da ba yawa, a hankali a hankali zai iya samu.
To masu kallon mu dai, kuna jin ra'ayi daga bakunan masoya da kuma masu son su ga an tabbatar da gaskiya a tsarin soyayya, wanda Rash Cool Boys muke tare da ita, kuma take gaya muku tsari har daga irin ra'ayin da gidansu ya ce. In dai ɗan boko ne kai ko baka da sana'a, yana da irin ra'ayin da gidansu ke so. To dama an ce gari ya sha bamban, ba kuma inda kowa da irin manufarsa da dalilansa da yake ɗora a kai. To Rashida, sometimes mata sukan nemi saurayi, kan nemi raka ni party.
No.
Saurayi ne saurayin ki zo ce ki raka ni party, ke kallon irin wannan abu?
Kai, gaskiya ba zan raka ka ba. Ba zan iya zuwa
To walima fa?
Kai. To, even walima ma gaskiya ni dai duk wani abu da zai zama na cewa mun separate mun tafi ni da kai, ba zan iya zuwa ba gaskiya. In ya wuce cewa ka zo gidanmu muyi hira ka tafi, shine iyaka abin da zai iya haɗa ni da kai.
Malama Rashida, na san kina soyayya.
Na? Gaskiya.
Shin a cikin soyayya kina da ƙalubale?
Eh to, gaskiya ina da ƙalubale a cikin soyayya ta.
Kamar?
Saboda to alhamdulillah ala kulli hal, abin da zan ce ina da farin jini daidai gwargwado. Mutane za su zo, most of them sai in kasa gane me gaskiyan abin da yake kawo su gurina. Kowanne zai ce min ya zo da gaske yana so na, maganar aure. To abin da na yi nazari sai da na ɗan karanci wasu daga cikinsu, sai nake gane cewa ba hakan ba ne ba. Wasu ne haka ne ya kawo su, wasu kuma suna da wata manufarsu ta daban wacce ta kawo ma har muka rabu da su gaskiya.
Haka ne. To kuma farin cikin soyayyar ki fa, me yake burge ki?
To abin da yake burge ni a ciki gaskiya, in samu cewa mutum ya zo da gaske, bisa amana ya zo wurina, shine yafi burge ni, ba yaudara a cikin al'amarin.
Malama Rashidat, kin sanar da mu ƙalubalen cikin soyayya.
Na'am. Gaskiya.
To sai farin cikin ki a ciki.
To farin ciki na a ciki gaskiya ko da yaushe wanda nake so ya zamto yana faranta mun ko ta wajen maganganu masu daɗi da kulawarsa daidai gwargwado yadda ya kamata. Kulawa ta musamman yawan kira ko zuwa hakan nan.
Ko chatting.
Yauwa, eh, at least to ina jin daɗin haka.
Ko da ya online dai yana
Ya zamana ko da yaushe dai ana ɗan taɓa mutum a.
In kuma ya fahimci baki hau ba, ƙila ko data ne kina ɗan neman data ya turo.
Yes. Data. Na ɗan tura data, eh, shi ma gaskiya ina jin daɗin
To kamar yanzu kin ce kina son mutum wanda, ko in ce mutum ya zo yana son ki, sai kike ganin yanayinsa kuma ba irin layin ki ba ne, kike watsar da shi. To ta ya kike sanin mutum layin ki ne ki cigaba da sauraron shi? Wane yanayi ne ke nuna miki haka?
To, yanayin da yake nuna min, gaskiya zan ga ya zo baya min irin wasu maganganu na banza na farko. Don wasu daga zuwansu za su fara nuna maka manufarsu a kanka. Za su fara zuwa irin ko su ce maganganu dai ga su nan dai suna ɗan Barkatai wanda ba su ne ya kamata.
Barkatai. Mata suna da wani ra'ayi, wata na son dogon soyayya kan a aure, wata kuma takan so gajeruwar soyayya kan aure. Me ra'ayi?
To, ra'ayina gaskiya zan so mu ɗan fuskanci juna, ba na son gaggawa a aure, ina son mu ɗan zauna maybe like 1 to 2 months, insha Allah maybe za mu iya fuskantar juna, ko ya ɗan fahimci halin kowa.
Gaskiya ne.
Eh.
To, ai wasu kan ce wai a waje ake yin so ba a cikin gida ba. Shin kin taɓa yin aure ne?
No, ban taɓa.
Ba ki san rayuwar aure a take ba?
Gaskiya ban sani.
To, ya kike bambance matsayin so da kuma ƙauna, ya take?
Eh to, so mutum zai so ka haka, so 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 zai so ka, amma ƙauna shine mutum zai so ka 100%, a kowane yanayi zai iya zama da kai.
Ok, ma'ana in na fahimce ki, so wani abu ne kamar dai soson wanka, sanda ke buƙata ka ɗauka, in baka so ka jefar da shi.
Za ka iya jefar da shi ka canja wani.
Ita kuma ƙauna tana zama har abada ne.
Yawwa, har abada.
Ke ma kin san da wannan. To, yake ganin yanayin mata suke ɗaukan so da kuma ƙauna?
Ina son Wasu sun fi ba ma so muhimmanci, wasu kuma ƙauna.
Ke ra'ayinki?
Ni gaskiya ƙauna.
To, jama'a masu kallon mu da cikin shirin Hangen Nesa tare da Rash Cool Boys muke tare, muke ci gaba da tattauna da ku domin zakulo abin da ya shiga duhu ko ya ɓace mana, wanda hangen nesa yake samu jawo shi mu kusantar da ku domin jin yadda ya kasance a cikin shirin Hangen Nesa. Tare da ni na mata zalla Sani Salo, tare da Rash Cool Rashida Usman Bashir kenan muke tattauna. Za mu ɗan ɗora daidai muke da ƙure yanayin da muke tare, amma za mu ɗan ɗora kaɗan daga ciki. Akwai ra'ayi na mata da yake zuwa, za ki ga tana cewa tana so in za a yi mata lefe a yi mata a akwati 100 ko mai yawa ko kaɗan. To, ba mu san dai ra'ayinki ba.
Eh to, gaskiya to ya danganta da ƙarfin wanda yake neman ki, abin da za ki duba.
Ra'ayi. Ke ra'ayinki a yanzu kina so a yi miki lefe kamar akwati 100n nan ko kuma a kin
Eh, to, Ni akwati 20.
In 100 ne, ke 20 ya ishe ki.
Eh, ni 20 ma ya ishe ni, ban kai da nisa ba, yauwa, na ɗan taƙaita.
Eh, kin ɗan taƙaita. To, yake ganin wanda suke takura cewa su lallai sai an musu wannan mai yawa?
Gaskiya suna mistake sosai, saboda wani akan hakan zai iya fasa auren ki, ba shi da ƙarfin da zai miki wannan akwati ɗin.
Gaskiya ne. To, mu tsaya tsallaka mu shiga wani larura take damun mu a cikin rayuwar mu ta yanzu.
Okay.
Musamman hoton da ake ɗauka kafin aure, pre-wedding ɗin nan. Ya kike kallon wannan lamarin, yana burge ki?
Gaskiya baya burge ni.
Ko da ya ɗaga ki sama?
Gaskiya. Because bai kamata ba, za ka ga ta riƙe shi ta nan, ya riƙe ta ta nan, yana tattaɓa jikinki, ai bai kamata ba, ba muharramin ki ne ba.
Wai an ce kamar wayewar zamani ne.
A'a, ba wayewa gaskiya, wannan rashin wayewa ce.
Rashi baya ɗan burge kin nan ko ɗan ɗaga ta nan da
No, gaskiya no, ni baya taɓa burge ni, gaskiya bai kamata Ba ma shi da muhimmanci, ya kamata mu kula mu gane, 'yan uwa mata, mu kula mu gane sosai akan wannan al'amari, ba shi da muhimmanci.
Ba ma shi da muhimmanci kenan. Gaskiya ne. Ta yake gane fushin masoyinki?
To, sometimes ina gane fushin shi the way yanda yake magana da ni.
Kamar?
Ta maganar shi ina gane canji daga voice ɗin shi da irin maganganun da suke fitowa daga bakin shi.
Ok. To, Malama Rashida.
Na'am.
Yawanci Malam Bahaushe ya ari wata kalma ya ɗora ta akan harshensa.
Eh. Okay.
Ban san ke wace irin kallo yake ba ko ya kika fahimce ta wannan kalmar ta "I love you".
To, "I love you, I love you." To, wani zai iya faɗa miki ita ne a baki, bata kai zuciyar shi ba. Kawai ya faɗa miki, ke kuma kina nan kina ta shirme, kina murna wani ya ce miki "I love you." Gaskiya to.
Ya kika fahimce ta a gunki?
A yanda ni na fahimce ta, to duk wanda zai ce miki "I love you" ya kamata a ce yana son ki 100%, da daɗi da wuya ana tare.
Kin san me take nufi a Hausance?
A Hausance eh, kamar kana son mutum.
I love you.
Eh.
Haka kika fahimce ta?
Eh, ni gaskiya abin da na fahimce ta so ne.
To, masu kallon mu, kuna jin fahimta irin ta Rash Cool kenan, amma mu ko da muna daɗa gaya muku cewar wannan kalma aro ta muka yi daga wani yare, ba wai yaren mu ba ne. Kuma shi mai wannan kalmar ma yana ɗaukan ta da daraja ne. Ba sa yarda su ce maka "I love you" ba sai an yi dogon zango, ba irin namu ba, "I love you, I love you." Domin "I love you" a fasanta tana nufin ka so abin da nake so ko da kai baka so, ka ki abin da nake ki ko da kai kana so. Mu daina ɗaukan kalmar ko mu yaƙe ta, tana da matuƙar nauyi da kuma martaba. Saboda haka ba wai tana nufin "I love you, I love you." Wayan bature da muka aro ba zai zaka ce mai "I love you" lokaci da ya ce ma zai ce "No, I like you."
I like you is better.
Gaskiya ne.
Rashida, kusan tambayar mu ta ƙarshe, irin gudunmawa da ƙoƙarin da take wajen faɗakarwa da kuma fito da wasu abubuwa da ke ranki ko kuma na mutane.
Gaskiya.
Tambayar mu ta ƙarshe a nan ita ce, ya za ki kira da iyaye akan su kula da waya da ke hannun 'yan mata da kuma manyan mata?
Gaskiya ina da faɗakarwa akan iyayenmu mata, gaskiya su sa ido akan ƴaƴaye sosai 100% because in kin bata waya ba kya lura da me take yi a cikin wayan, ya kamata time to time ki ɗan ringa karɓa kina searching wayar ki ga me ke going on a cikin wayan nan tata, saboda in kun bar mata kun je kun kwanta, sometime da daddare baki san me take yi ba, da wa take chatting, me take kallo. Yana da kyau mu sa ido akan wannan al'amarin sosai gaskiya, dan shi yake daɗa kawo mana taɓarɓarewar al'amura.
Gaskiya ne. To yanzu Rashida, a matsayin ki na budurwa da take shirin samun wanda ya mata daidai in har ya zo daidai, shin ya kike jin yanayinki a matsayin ki na mara aure, musamman lokacin sanyi ko zafi?
To gaskiya. To ni gaskiya ta wannan ɓangaren even though, to alhamdulillah bana jin komai gaskiya.
Ba kya irin mafarkin masoyinki ɗin nan?
To sometimes ina tunanin shi, amma irin dai bana ɗora abin a kaina irin
Mafarki ba ce ki ɗora ba.
Eh.
Shin kina mafarkin shi ko ba kya yi?
To mafarkin shi kamar wani irin mafarki?
Ke zan tambaya. Ni mafarki nake.
To ina mafarkin shi mai kyau kawai.
Kuna faɗa.
A da irin da yana Eh, gashi ne.
Kuna soyayya.
To dai.
Ta masu kallon mu, kun nishaɗanta cikin shirinmu na Hangen Nesa, inda muka fito da abubuwan da suke taɓa zuciya kuma suke nishaɗantarwa kuma suke faɗakarwa, ko muka wani lokacin muka shigo da barkwanci da ke tsokana ta matsayin ta gwauruwa da take kallon rayuwa ta rayuwa ta jin daɗi ta aure, ta kuma faɗa, ta kuma ce tana mafarkin, tana dai mafarki mai daɗi. Jama'a dai ga Rashida nan gare da ta san wannan ba ni ba. A nan kusan nake cewa za mu sallama, mu ƙara muku tuni na mai kayan daɗi fa ya tafiya. Ku sa ran tsaraba ba tare da jimawa ba da zarar ya dawo.
Gaskiya ya kamata ya zo mana da tsaraba mai nauyi.
To wa'in Saudiya ne, me ma za ki ci kina so?
Kai, ai abin da nake so babba ne fa.
Eh, to a yake faɗe su mutane su tabbatar.
Shine sarƙa da ɗan kunne.
Na me?
Na gold.
Kai, a ce biyu buri na. Na ɗauka ruwan Zamzam zaki nema.
Eh, to da ruwan Zamzam, amma da sarƙa eh, da sarƙa da ɗan kunne nake Kayan daɗi.
To kuma ƙara To wallahi ni ma dai na gaya masu kai kawo min tashi kafiya na ci gaskiya.
Yawwa, gaskiya.
Eh, in zai yi zai yi dai ni zai mika addu'a ta gurin ma'aiki Rasulillah. Ke a ke kuma.
A ni ma ina bayan ka, a ina bayan ka. A kai mun gaisuwa.
To masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshe a cikin shirin Hangen Nesa, sai wani lokaci da in Allah ya ƙara nuna mana za ku ga mu tare da baƙonmu, Alhaji ne ko kuma Cidani ko duniyar masoya ji oho, yana da shi na dakon a kawo mata gwalli, ina dakon a miƙo min gaisuwa gurin ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan nake cewa sai wani lokacin tare da Naku na mata zalla, Sani Salo.
Rashida Usman Bashir.
Huta lafiya, Hangen Nesa.